Kar mutum ya yi sakaci wajen neman fata, fa ya ta'allaq bi saba bi si'ati rahmatillah. Mutum ya dinga ta'allakuwa ya ce ai rahamar Allah tana da faɗi, mutum ya dinga abubuwa ma israrihi ala ma'asiyati, tare da yana cikin sabawa Allah. Haka wasu suke, wannan fatan ya halaka mutane da yawa, saboda su suna cewa ai rahamar Allah tana da yarwa. Yau in baka saba masa ba to ya za ka yi ma ya shi Allah bai zai da gafara, kaji abin da suke faɗa kenan. Haka suke cewa, wannan sufaye ne suke da wannan ɗabi'a. Wai idan baka saba wa Allah ba, shi Allah bai zai da gafara, ta mai yawa ai. To mun Allah ya ce rahamarsa tana da yalwa, to in ba a saba masa ba ta rahamar za ta yi aiki? To sai a ce kai ta saba masa, kai ta saba masa, saboda idan ka je rahamar ta yi aiki da kyau. Ha? To shi yasa sai a ce idan ma ka yi shi da sunan kana son annabi, in dai kana son manzo Allah ko mai kai baka da matsala kawai. Wai kana son annabi, ka fito kai rawa 12 ga watan Rabiul Awwal, ka yi disko, ka duba rashin mutunci, wani rashin kima da ya fito a wannan lokaci, wanda duk shekara sai kaga abin da ya fi na shekarar bayan mu ne. Ni ba musamman yadda abin zai kara nan gaba ba. Wa'azi ake, wa'azi ake, in kai magana sai a ce a'a wannan fa kiyayya annabi ne. To ni na kasa ganewa mala, na kasa gane wannan. Kai ta ganin ni bidiyoyin da na gani wannan shekarar sun yi muni fa. Na rantse maka da Allah, ko a coci ba a wannan, billahi alazim, ko a coci ba sa wannan shekantakan da ake ya da sunan son annabi. Wani sai ya ce maka a ka hasko inda malalatan suke ne, ka hasko inda masu yi da kyau suke. To ka hasko mana kai mana, ko ba haka ba? Ai ba sai mun je ma hasko ba, ka kai ka fito mana da shi. Ka ce ka mun hasko, ka fito da inda mai kyau din yake, ka fito da shi. Wannan rashin mutuncin ko ubanka aka danganta mashi wala an cuce shi, balle manzo Allah. Allah ko babanka aka danganta masa wannan rashin mutuncin da suna ana son sa, an cuce shi, bare annabi. Kai ka ga limamin unguwanku ya zo wuce kana rawa? Menene yasa an kaga limamin unguwanku ya zo wuce kana rawa kake koma ka zauna? Oke, kuma annabi da yake kare na manzo Allah, kai da yake dan iskan gari ne zaka rena annabi kai abubuwa da sunansa. Wai kai komai in dai ranar san annabi ne ba abin da Allah zai ma. Kaji? To kaga matsalar fa. In kai magana sai dai ce a wallahi wannan al'amari kiyayya ce. To kiyayya gawa? Kiyayya ga shedancinka ko ga annabi? Yaya ba sa yarda da wannan abin wa iyayensu? Duk wanda ya ce maka ai ya halatta a yi rawa, ka ce uwarka ta fito ta yi rawa magana, ka ɗauka mana a bidiyo ka turo mana. Duk wanda ya ce maka ba laifi ba ne, ka ce uban shi ya fito ya mana bidiyo ya turo mana. Ina wannan yaran na Bauchi da suke wannan hayaniyar? Ku turo mana hotunan iyayen suna rawa da sunan san annabi, ba iyayen wasu ba. Malamanku da suka ɗaure muku gindi kan yinsa, su fito su yi magani, ku ma ku fito ku yi magani. A ai mu ma mun ce ba kyau, to kun ce ba kyau, kun faɗa musu. Ai ba za ku ce ba kyau ba ne, duk sababin da ke sa ai haka sai ku hana. Me sababin? Zagaye ko sai mu ce mun hana zagaye. In ne ba za a hana maulidin gaba ɗaya ba, sai a ce to zagaye kar a ƙara zagaye. Saboda mun fahimci zagaye shi ke kawo wannan cuɗanya tsakanin mata da maza. Ɗaya kenan ko? Ba wai kun ce a'a ba kyau ba, a'a sababin da ya kawo shi za ku hana. Na biyu sai ku ce to maulidi yanzu ya dawo masallaci, zama za mu yi ta karanta tarihin manzo Allah. Ko ba haka ba? Ko ba haka ba? Za mu zauna masallaci mu karanta ishiriniya, mun ji. Za mu zauna masallaci mu karanta menene? Mu karanta me sunan shi? Sira. Shine ranar maulidin mu. To idan ka yaka, waye isa ya zo masallaci ya cakuɗa tsakanin mata da maza? Waye isa ya zo masallaci ya rawa? Akwai wanda ya isa?
To kun ji sababin da zai sa a daina wannan shigantaken. Amma ba wai ku faɗa da baki ba, ƙarya kuke, kuna faɗa ne zuciyanku ba ta yarda da abin da kuke faɗa ba. Ku gyara abin da kyau, ku gyara abin da kyau. Wannan abin muna tsoron yadda zai kai mu matakin gaba, a zo a shiga matsaloli masu yawa. Kaga wata tsohuwa malam abin tausayi, wani tsoho abin tausayi. Iyayen wasu ne fa, ba za mu ji daɗi ba. Allah ya ba da daman gyarawa. Malam sai ke cewa wannan mutum ya ce wai rahamar Allah tana da yalwa ya ci gaba da saba Allah. Bal yajibu an yajma'a bainihima, ya haɗe tsakanin rahamar Allah ta hanyar jin cewa kana so ka samu rahamar Allah, zunuban da kai wanda kai su bisa kuskure Allah ya yafe maka. Sannan ka hada cewa kana tsoro kanka ƙara faɗa ma wani zunuban Allah ya kama ka. Wa in kana yanbaghi lahu fi hali siha an yagliba janibal khawf. Wanda ya ce ko da ya kamata gare ka a halin da kake lafiya lau ka rinjaye da ɓangaren tsoron Allah, li yahmilahu ala ta'atillah, dan ka samu daman yi wa Allah biyayya. Mumuni baya sakin jiki. Wa ala al-abdi mi amma asiyatihi, bawa dangane da barin saba masa. Wa indal mauti, amma fa wajen mutuwa abin da ake so kai shine yaglibu janibar raja'i ala janibar khawf, ala janibil khawf. Ana so ka rinjayar da ɓangaren rahama a wajen mutuwa fiye da ɓangaren azaba. Amma in kana raye kana walwala, ana so ka rinjayar da ɓangaren azaba fiye da ɓangaren wa rahama. Amma mutum yana jinya yana so zai mutu, to ya sa a ransa cewa rahamar Allah zai samu, hatta ya muta huwa yuhsinu zanna billah, har sai ya mutu yana kyautata zato wa Allah. Shi ne abin da na gaya muku satin da ya gabata. Da fa mutum zai aikata laifi mai yawa ko laifin da ya san cewa wannan ba wani ma makaki ma sai Allah ya kama shi, amma ya sa a ransa cewa shi fa Allah baya ji cewa Allah zai mashi azaba, saboda ya yarda Allah yana tausayi kuma yana jin kai. Ya mutu haka zai je aljanna, ba zai shiga wuta ba. Shine wajajen jinya ka sa ma mutum a ransa cewa kar ka ji tsoron komai, Allah bai rahama ne. Kun bayyana? Ya ji a ransa ko shi zai samu rahama, to abin da ya zata haka Allah zai ba shi. Amma idan kana halin baka mutu ba, baka zo bakin mutuwa ba, to lalle ka sa cewa fa duk abin da kai Allah zai kama ka, kuma zai kama ka at any time. Fa yafraha bi liqa'ihi ta'ala, sai mutum yayi farin ciki da haɗuwa da Allah. Fala bidda min al-jam'i bainahuma, ba makawa sai ka hade duka biyu, hada su. So a wannan matakin ya kamata mu gyara aqidan mu. Kun ga wannan babin, wato babi ne da ya kamata zuciyarmu ta gyara, kuma tana buƙata a maka jawabin da za a gane. Shi irin wannan babin baka buƙatar. Kun ga yanzu karatun bai da yawa, karatu ne wanda bai fi mimishi a minti 5 ba. To amma in ba jawabi aka yi ba za a gane ba. Sai ci awa ɗaya karata jawabi, kana kawo misalai. Ni har na yi zaton za mu gama mu shiga babin tawakkali, har ma na dudduba nan na ce karatun zai kawo mu hannan, amma kaga sai da ƙyar muka gama wancan, sannan muka shigo yanzu babin tawakkali za a shiga. Kuma gashi ma kabi na so ce mu lokaci yayi. Da gaske ne lokaci yayi? To so kaga idan mun zo karatu na gaba sai mu tashi akan tawakkali. Shi littafin aqida baya sauri, littafin hadisi ne kana yi shi yake sauri, amma littafin aqida baya sauri, saboda mas'aloli zai ta ɗauko maka da ake kai ka san shi amma kuma ka jahilce shi, ko kuma ka san shi baka fahimce shi ba yadda ya kamata. To dole za mu tsaya a nan insha Allah ta'ala. Eh? Sai dai majalisar da na ga ba ku yawan tambayoyi ne, ba san me yasa ba. Karatun kuma yana ga ana fahimta yadda ya kamata ne ko? Yasa ba tambayoyi ko? Eh? So bari mu tsaya a nan. Allah ta'ala ya mana sabati. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana ko baki ɗaya. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.